Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta kama fitaccen ɗan bindiga Bilyaminu Sa'idu a ƙaramar hukumar Zaria. Kakakin rundunar DSP Muhammad Jalige ya ce 'yan sanda da ke aiki a yankin Tudun Wada Zaria ne suka kama ɗan bindigar yayin da suke samame a kwarkwaron Manu, yankin Basawa, inda suka tare wasu mutum biyu kan babur da ba shi da lamba. Ya ƙara da cewa mutanen suna ɗauke da wasu jakunkuna da ake zargin an ɓoye bindigogi. Bayan an tare su ne sai ɗaya daga cikinsu ya yi yunƙurin tserewa, lamarin da ya sa aka kama shi. An gano bindigogin ƙirar AK-47 da harsasai 340 da wayoyin salula 10 da kuma magunguna a cikin jakar.